أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma, wato yau 4 ga watan 8, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Eh? Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Yan uwa musulmi, ina muku barka da saduwa da a wannan lokaci namu mai albarka, lokacin da muke gabatar da wannan darussa na fasali na ibadatu namu da muke a cikin Alƙur'ani mu mai girma. Yan uwa musulmi, kar a manta muna nan dai a cikin fasalin sallah, wato mun gabatar da kashi na 9, yau kashi na 10 ne ko? Yau kashi na 10 za mu gabatar a cikin fasalin sallah. Wato kashi na 10 shine ƙarshen sallan nan, shine yanda za a yi a fita daga cikin sallah, wanda duk musulmi idan yayi wannan abu to an san ya fita a cikin sallah, daga nan ya halitta yayi magana, daga nan ya halitta ya ci abinci, daga nan ya halitta yayi mu'amalarsa. Wanda a cikin sallah ba cin abinci, ba a magana, sai dai abin da ya shafi sallah kawai. Wannan abu shine wanda in ka yi shi ka fita a wannan sallah, sai ka kama harkanka da kake so ka kama. Yan uwa musulmi, shine sallama, wato daga shi shikenan an fita, daga ita shikenan an fita a cikin sallah. To sallaman nan akwai yanda Allah Ubangiji ya tsara mana a nan rayuwarmu ta duniya, akwai kuma yanda Allah ya tsara mana a lokacin da muka gama sallah, akwai kuma lokacin da abin da Allah ya tsara mana a cikin aljanna. Saboda wannan irin gaisuwa da kuke gani, waɗanda wasu mutane suke kyamanta, to kamar ba sa so su shiga aljanna ne. Domin ita wannan gaisuwa da muke wa junanmu, idan ka zo gidan mutum sai ka yi sallama, in ka gamu da mutum sai ka yi sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana. Haka ‘yan aljannan nan da sallama suke amfani, Allah na ce musu, "Wa tahiyyatuhum fiha salamun." ‘Yan uwa musulmi, ‘yan aljanna da gaisuwan junansu a cikin aljannan nan shine sallama ɗin nan, ‘yan uwa musulmi. Haka Ƙur'ani ya tabbatar mana. To kuma ya faɗa mana kuma sannan a mu'amalar mu ma a ziyarci ziyarce mu, wannan ya zo gidan wannan, wannan ya zo gidan wannan, sai da Allah ya tsara mana. ‘Yan uwa musulmi, wato saboda haka, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, sanuqallisu al-yawm fasala salati kama nubayyinu lakum kayfiyata salami fi salati, kamar yadda za mu bayyana muku yadda Qur'ani ya bayyana mana ake yin sallaman nan. Wa nabda'u bis salami, za mu fara da yin sallama hina zara ba'duna ba'dan fi buyutina, lokacin da shashin mu ya ziyarci shashi a cikin gidajen mu, kafin mu je kan maganan sallama a cikin sallah. Wa fi surati Nur, aya 27, aya 28, aya 29, inda qaulihi ta'ala, lokacin da Allah yake gaya mana a cikin wannan suratul Nur, wato ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Yace,
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Wannan suratul Nur kenan, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido ya karanta mana. Allah ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu," ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan duk bayan an yi imani, an musulunta, an miƙa Allah al'amari, an yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an yadda da Alƙur'ani. To Allah yakan biyo baya ce, to ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Yana faɗa musu dokoki da yake so su yi mu'amala tun a nan duniya. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce, "La tadkhulu buyutan," kar ku shiga wasu gidaje, ghaira buyutikum, wanda ba gidajenku ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kun zo gidaje waɗanda ba gidajenku ba, kada ku shiga hatta tasta'anisu, Har sai kun ɗebe haso. Wato Qur'ani zai fara mana training yadda za a yi mu'amala ba ta hauka ba, ba ta shirme ba, ƴan uwa musulmi. Idan kun zo gidan nan za ku yi shiru tukunna, ku ɗebe haso, ku ɗan ji shiru hakan nan. Bayan kun yi ɗebe haso, kun ɗan yi shiru, wa tusallimu, ku yi sallama ala ahliha, akan mutanen gidan. Ku ce assalamu alaikum bayan kun ɗebe haso. Zalikum, haka inda aka ce ku yi, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, la'allakum tadhakkaru, ay litadhakkaru ma fihi, don ku tunani, ku azantu da abin da Allah yake faɗa muku, wato mu'amalan ku ta tafi a cikin daidai. Wato kaga ɗabi'a ta addinin musulunci, horo na addinin musulunci. Amma duk wanda kaga ya zo ya kawai daga zuwa ya bankaɗa gidan mutum ya shiga, a'a, wannan bai samu training na Alƙur'ani ba. Wannan ana kiransu irin su wawaye ko mahaukata. Don haka in ka zo, Ƙur'ani ya ce sai ka ɗebe haso, sannan ka yi sallama, ka ce assalamu alaikum. To idan kun yi sallaman nan kamar yadda Allah ya faɗa, Allah gaban ya ce fa in lam tajidu.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Ya ce mana.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
Na'am.
والله بما تعملون عليم.
Malam, kaji training na Alƙur'ani. Fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ma kun yi sallaman ko ba ku samu kowa a cikin wannan gida ba, to fala tadkhuluha, kar ku shiga wannan gidajen dai da ba ku samu kowa ba, hatta yu'dhana lakum, har sai in an muku izini. Malam, kaji ko kayi sallaman sai kai shiru, sai an maka izini sannan ka shiga. Kuma in kun yi sallama aka ansa muku, wa in qila lakum murji'u, in aka ce ku koma, kar ku shigo yanzu, farji'u, to ku koma. Na ɗaya dai ba gidanku ba ne, baka san abin da ke cikin gidan ba, baka san yadda ka samu masu gidan ba, sai suka ce maka to ka koma, kar ka shigo yanzu. Karka don ka koma kai fushi, ka ce kaman wane na zo na yi sallama ya ce in koma kar in shigo. A'a, shiga ƙur'anin ka ga shine ya baka wannan umarni, ya baka wannan ladabi, ya baka wannan horo, to sai ka koma. Ka ce dama ƙur'ani ya faɗa in an ce a koma to a koma. Dalili, baka san yadda ka samu mutanen gidan ba, baka san halin da suke ciki ba. Don haka Allah ya ce wa in qila lakum murji'u, in an ce muku ku koma, farji'u, to ku koma. Huwa azka lakum, komawan shi yafi daidai gare ku. Shine azka lakum, shine yafi tsarki, shine yafi daidai gare ku, domin ba ku san halin da mutanen gidan nan suke ciki ba. Kar ka je ka samu abokinka ka ce kaman wane, he da naje gidansa ya ce in koma, a to kuma zaka zama katon jahili, za a maka dariya. Qur'ani ne ya ba da wannan umurni. Don haka Allah ya ce huwa azka lakum, wallahu, Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa na irin wannan ma'amalolin naku, alimun, masani ne, inji Allah. Amma sai Allah ya ce laisa alaikum junahun.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Ya ce mana.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ce laisa alaikum junahun, ya ku wanda suka yi imani da ayan nan ta kira ku, ya ayyuhal ladina amanu, babu laifi a gare ku an tadkhulu buyutan, ku riƙa ku shiga wasu gidaje, ghaira maskunatin, ba a zama a cikinsu, gidan ba kowa, amma fiha mata'un lakum, a cikinsu akwai kayan amfaninku. Gidajen kun mai da su sito ne na ajiye kaya, a'a kun gina su ne na guest house ɗinku wanda kuna ajiye ajiye, ko in baki sun zo za ku je ku sauke su. Gidajen dai ba a zama a cikinsu, babu iyalai a cikinsu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan babu laifi ku shiga, amma cikin gidajen akwai kayayyakin amfaninku. Wallahu, Allah, ya alamu, yana sanin ma tubuduna, duk abin da kuke bayyanawa na armanan addininku, na kuma gidajen da kuka tanada wanda ba kowa, wa ma taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa, duka Allah ya sani, inji Allah. Malam, kaji ladabi na addinin musulunci, kaji abin da Allah ya hori mutane. Don haka mutane Allah ya raba rayuwansu da rayuwan dabbobi, wato wanda za su yi mu'amala da juna, idan sun gamu da junansu ma sallama suke yi, in sun ziyarci gidan ‘yan uwansu ma sallama suke yi, domin a cikin suratul Nisa'i Allah yana ce wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan kun gamu da junan kuma ba sai a gidajen ba, in aka gaishe ku bi tahiyatin, da wata gaisuwa, Fahayyu bi ahsana minha, to ku ku yi gaisuwan da tafi wannan kyawu, aw rudduha, ko ku mai da iya daidai wanda aka muku. Idan aka ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salamu, to ka mai da daidai wanda aka maka. Idan ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka mai da wacce tafi akan waccar. Domin mafi yawan mutane ba su san ma'anan sallaman nan ba. Duk wanda ya zo ya maka sallama, ya ce amincin Allah ya tabbata a kanka, Allah ya baka aljanna. Shi ya sa wato da sallaman nan sai da Allah ya ce ko da kafirai ne suka muku sallama to ku amsa. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama ko salama lasta mu'minan tabtaguna ardal hadith. Kar ku ce ma waɗanda suka miƙa muku sallama suka ce assalamu alaikum, ku ce a'a ba za ku ansa ba, lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne. To mutum ko ba mumini ba ne ya zo dai ya ce maka aljanna ta tabbata a gare ka, almincin Allah ya tabbata a gare ka, in kai mai hankali ne zaka ce amin. Don haka ashe kenan Allah ya nuna mana muhimmancin sallaman nan, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan Allah ya nuna mu'amalar mu, idan an gaishe ku da wata sallama ko da ba a gidaje ba, to ku maida daidai wacce aka muku ko kuma wanda ta fi ta, ɗan uwa musulmi. Wannan kalma ta sallama, Qur'ani zai nuna mana daga wajen wa take, kuma waye umurni a yi ta, kuma yaya take, kuma meye matsayinta, meye falalanta. Qur'ani nan shine zai gaya mana, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan ɗan uwa musulmi, kun ji yanda ake mu'amala in mun gamu da ƴan uwanmu musulmi a layi ko a hanya ko a wajen kasuwanci. Kun ji yanda ake yi, assalamu alaikum, sai ka maida kamanta ko ka maida wanda ta fita, inji Suratul Nisa'i. Sannan kuma in ka ziyarci gidan mutum za ka yi shiru, sai ka ce assalamu alaikum, ba bankaura za ka yi da hanka, a'a, sai ka zo ka yi ɗan shiru, sai ka ce assalamu alaikum, sai ka sake shiru. In baka ji kowa baka ji assalamu alaikum. Don haka idan ba ku samu kowa ba, Allah ce fala tadkhuluha, kar ku shiga wannan gida, don ba naku ba ne. Don haka kuma ko da ma kun samu mutum ya ce to ku koma, kar ku shigo yanzu, to farji'u, Allah ya ce ku koma, banda ɓacin rai, banda a'a, addinin musuluncin mu ne ya tsara mana irin wannan doka, ƴan uwa musulmi. To don haka abin da ya shafi gidajen mu kenan. To har yanzu dai wa fi suratin nuri aidan, a cikin suratul nur aya 36, aya 37, aya 38, qala ta'ala, ya ce fi buyutin adina Allahu.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Yace mana
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب.
ya ce Na'am.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Malam, kun ji abin da Allah ya faɗa. Ya faɗi gidajenmu da muka gina da kanmu ko kuwa muka saya, alhali ga sunan dai gidaje wanda kowa in ya zo gidan wani ɗan uwansa ko wani amininsa ga yanda za a yi tsarin nan, Allah ya faɗa mana. To sannan sai ya sake ce mana fi buyutin, a cikin wasu gidaddaji, su kuma wa'anne iri ne gidajenmu na kwana? Allah ya ce a'a, azinallahu, wasu gidaje ne da Allah ya yi umarni an turfa'a, a ɗaga gininsu, a gyara su, a musu fenti, a musu tayil, a gyara su kalkal, in son samu ma su fi gidajen kwanan mu kyawu malam. Wa yuzkara fi hasmuhu, ay ta ambaton sunan Allah a cikinsu. Malam, kaji wasu irin gidaje kuma, yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun, wato wanda za a yi ta wato tasbihi a cikin su bil guduwi safiya, wal asali da maraice. Za a yi sallan asuba a cikin su, za a yi sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i a cikin su. Shine Allah ya dunkula a nan bil guduwi sallan safiya, wal asali azhar, la'asar, magariba, isha'i malam. Wa iqamis salati wal asali, to rijalun, akwai mazaje a cikin wannan gidaje, la tulhihim tijaratun, saye da sayarwa, kasuwancinsu bai shagaltar da su ya hana su sallan asubahi, sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i a ciki, inji Allah subhanahu wata'ala. Malam, kaji wasu gaje wala bai'un, saye da sayarwa bai hana su ya shagaltar da su an dhikrillahi, ai an iqamati salati, Na ɗaya da sallah shine zikirillahi a nan, a ce Allahu akbar, a karanta alqur'ani, a ta salloli a ciki, shine ƙara adafin bayani ya ce wa iqamis salati shine tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, sannan kuma shagalan duniya bai hana su su hudda zakka. Malam, kaji mazaje a cikin wannan gidaje, wannan ba gidajen kwanan mu ba, su ne masallatan Allah, in ji Allah, su ne wanda Allah ya yi izini a gina su, a ɗaukaka su, a gyara su, a yi ta salloli a cikin su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce su wa'annan mazaje ya khafuna yauman, suna jin tsoron wani yini, tataqallabu fihi alqulubu, wanda izo zai rera fata, izo zai juya saboda wahala, ido ya birkice, inji Allah. Wato tataqallabu fihi alqulubu, zukata su juya su tsorita, wal absaru, da idanu su juya su birkice, hankali ya tashi, shine musifan tashin kiyama. Wato wannan mutane sun tsaya tsayuwan daka suna ibada a cikin irin waɗannan gidaje don tsoron wannan musifa ta ranar kiyama, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce suna yin wannan aiki yajziyahumullahu, inji Allah.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Ya ce
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce suna yin wannan aiki fi buyutin, a cikin waɗannan gidaje, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, don Allah ya sakanka musu mafi kyawun abun da suka aikata, wa yazidahum, bayan ya saka musu aikin su, wa yazidahum, kuma ya ƙara musu min fadlihi, na falalansa, mala su samu aljanna da yardan Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, Allah, yarzuqu man yasha'u, Allah shi ke azurta wanda ya ga dama, ko na arzikin duniya ko na imani, malam, bigairi hisabin, ba tare da lissafi ba, ba tare da sauraron wani ba. Malam, ko makiyinka ne sai kaga Allah ya shiryar da shi, idan dukiya ne kaga Allah ya azurta shi ba tare da sai ya jira ka ba Allah shawara ba. Malam, kun ji yanda Allah yake yi. Wa fi suratin nuri aidan, a cikin suratul nuri aya ta 61, inda qaulihi ta'ala, sau sai ya ce fa idza dakhaltum buyutan.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله.
Ya mana.
تحية من عند الله مباركة طيبة.
Ya ce
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
A cikin wannan sura dai, fa idza dakhaltum buyutan, irin wayannan gidaje da Allah ya ce fi buyutin adinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil wuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulubu wal absar. Yace to fa idza dakhaltum buyutan, idan kun shiga irin waɗannan gidaje, fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama a bisa kawunanku. Wato masallaci Allah ya nuna in ka shiga kai sallah, ko da kai kaɗai ne ba kowa, kai sallama a bisa kanka, ka ce assalamu alaikum, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku yi sallama a bisa kanku. Idan kuka yi sallaman nan, ko da kai kaɗai kai sallaman nan, Allah ya nuna maka sallaman za ta dawo kanka ne. Malam, addu'an nan da kai, amincin Allah ya tabbata a gare ku, Allah ya ba ku aljanna, kai ɗin za ta dawo maka, bar ganin ba kowa. Allah ya ce ai akwai masu halarta, kana tare da mala'iku. ‘Yan uwa musulmi, yanda kuke ibada haka suke ibada, sannan akwai mala'iku, wa inna alaikum lahafizina, kuna tare da su. Kai dai Allah ya umurce ka kai sallaman nan kawai, tahiyatan min indillahi. Wannan sallama kar ku yi wasa da ita. Allah ya ce tahiyatan, gaisuwa ce ta musamman, min indin nabi, min indil mala'ikaci. Allah ya ce la, min indillahi, daga wurin Allah. Allah ne ya tsara muku yadda za ku wannan gaisuwa. In ka shiga Qur'ani, yadda za a yi gaisuwan nan gashi nan ta ko ina akwai shi. Kuma mubarakatan, gaisuwan da aka cika ta da albarka, ɗayyibatan, gaisuwa mai kyawu, irin gaisuwan ƴan aljanna, irin gaisuwan mumunai a duniya. To wannan gaisuwa irin ta ne za ku yi in kun gama sallah. Ƴan uwa musulmi, sai ka ga mutum ya yi sallah, bazar ya tashi, shi ba ko sallama bai yi ba. To wa ka cuta? Kai baka bukatan aljanna?
Wurin sallan nan ka zo ne kana neman khairayyar duniya wal akhirati, kana neman alherin duniya da na lahira, kawai ka tashi. A'a, sallan nan ba kai ka fara ta ba, ala gafarta mala. Komin fahimtanka, komin ganowanka, ba kai ka fara ta ba. A'a, kafin ka zo annabawa sun yi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi, waɗanda suka biyo shi sun yi. Kai kakanka na ɗaya da kakanka na biyu da mahaifinka da mahaifiyarka sun yi, kai dai an haife ka ka samu suna wannan sallah. Domin yana ka na karambani. Kai kuma waye yanzu zaka zo ka gano wani abu ba sallama da kai kawai ma da wani ma da ya kafa goshi kawai sai ya wuce. Haba dan uwa musulmi, sallah ba hauka ba ne, sallah aikin hankali ne, aikin natsuwa ne, inji Allah subhanahu wataala. In ka gama ka tsaya ka ce assalamu alaikum, bayan ka yi addu'o'inka, ka yi rabbanoninka, in ka gama sallah ka ce assalamu alaikum, inji Allah subhanahu wataala. Tahiyatan, gaisuwa ce, min indillahi, daga wajen Allah ne ya umurni a yi ta, mubarakatan, kuma wanda aka cika ta da albarka, tayyibatan, kuma gaisuwa mai kyau. Babu gaisuwa mai kyau a duniya da lahira fiye da ita. A duniya ita ake yi, a lahira ita ake yi. Qur'ani yana ce mana wa tahiyyatuhum fiha salamun. Malam, ɗan aljanna a cikin aljannan ma gaisuwansu shine sallama. To kai ka zo ka ce ba za ka yi ba, wai ka gano babu sallama a sallah. Kai ka fara sallah a duniya? Don haka ka bi tsarin da musulunci ya zo ya tsara maka. Ka yi sallama, sallaman nan da ka yi, ko kai kaɗai ka yi sallah, ka yi sallama ala anfusikum, Allah ya ce, in ka yi sallaman nan kanka za ta dawo. Abin da kake faɗa sallaman nan, amincin Allah ya tabbata a kanku, Allah ya baku aljanna. To in kai ko da kai kaɗai ne kai sallah, wannan sallama Allah ya maka alƙawari za ta dawo kanka. Idan kun yi, Allah ya ce ala anfusikum, ko da ba kowa, to kun yi sallama akan kanku ne. Wato ku za abin zai dawowa. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan addini fa ba bankaura ba ne. Don haka kazalika, kamar yadda kuka ji wannan bayani da Qur'ani ya mana, yubayyinu Allahu lakumul ayati, ay yubayyinu Allahu lakumul ahkami, yubayyinu Allahu lakum ahkama dinikum. Haka Allah yake bayyana muku dokokin addininku, la'allakum ta'qiluna, la'allakum tafhamuna, don ku fahimci yadda abun yake, don ku hankalta ku bi yadda Allah yake muku subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmi, sawa'un fi buyutikum allati taskununa fiha, cikin gidajenku ne wanda kuke zama a cikin su, kamar yadda Qur'ani ya gabatar, aw fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa ita'iz zakati. Gidajenku da kuke zama ne, a gidajen da Allah ya yi izini a gina su, akwai mazaje a cikin su, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka. In dai kun zo, Allah ce fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama a bisa kanku. Wannan gaisuwa tahiyatan, gaisuwa ce min indillahi, daga Allah, mubarakatan, wacce aka cika ta da albarka, tayyibatan, wacce take mai kyawu, inji Allah subhanahu wata'ala. Kuma idan ma kace assalamu alaikum, ka ƙara da warahmatullahi wa barakatuhu, duka ƙur'aninka ya zo da shi, kar ka ji ɗarɗar, har ma ka fi lada akan wanda ya ce assalamu alaikum ya tsaya. Wa fi hikayati Ibrahim inda qaulihi ta'ala rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul baiti, ahlal baiti. Ku duba wannan aya ku gani. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salamu, Allah da matarsa ta ce a ta'ajabina min amrillahi, da aka ce za ta haihu bayan ta tsufa tana mamaki. Mala'iku suka ce bata zaki mamaki daga umarnin Allah, al'amarin Allah? Ai wannan suka ce mata rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Malam, kun ji sallaman nan, mala'ikun ma da shi suka zo. Sannan kuma da suka zo gidan Annabi Ibrahim, idh dakhalu alaihi faqalu salama, shi ma ce qala salam. Malam, suka ce assalamu alaikum, ya ce musu alaikumus salam. To kai musulmi, menene dalilin ka kake kyaman wannan sallama hadda ba za ka yi ta ba? Kai komi ya ishe ka kenan, baka bukatan komi a wajen Allah. Ƴan uwa musulmi, to Allah ya ce idan kun shiga wannan gidaje ku yi sallama a bisa kanku. Kai kaɗai kai sallah ko da jam'i ne, ku yi sallama a bisa kawunanku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ma ka ƙara rahmatullahi wa barakatuhu, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, abinda ka faɗa amincin Allah da aljannan Allah ya tabbata a gare ku, wa rahmatullahi da rahamar Allah, wa barakatuhu da albarkan Allah. Malam, fa kaji abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Don haka ashe ƴan uwa musulmi, Komi ba wai fauda za a yi ba, fauda wannan ya zo ya ɗebi nasa, wannan ya zo ya ɗebi nasa. A kafin a haife kamalan addini ya riga ya gudana, an yi shi. Kuma tunda manzon Allah ya yi shi har zuwa gare mu nan yau bai taɓa yankewa ba, ko da da rana ɗaya, ko da da tsallaken sallah guda ɗaya a tsallake ta ba a taɓa tsallakewa ba a duniya. Sallah ɗaya bayan mutuwan manzon Allah a ce an samu rana ɗaya ba a sallan azahar ba kawai, malam, ba a taɓa samu ba. Tun daga nan sallolin nan guda biyar a jere ba a taɓa daina su ba har zuwa lokacin da muke muku wannan magana, ɗan uwa musulmi. Wa hadhihi salam, wannan sallama, wa hiya awwalu, wato wa hiya awwalu du'ain ba'da al-faragi, wannan ita ce addu'a ta farko bayan an gama sallah, inji Allah subhanahu wa ta'ala, kama amarana Allah subhanahu wa ta'ala fi suratul sharhi, kamar yadda Allah Ubangiji ya umurce mu a cikin suratul sharhi aya 7 aya 8, inda qaulihi ta'ala fa idza faragata.
فإذا فرغت فانصب.
Na'am.
وإلى ربك فارغب.
Malam, kaji abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma kar ka je kawai daga zuwa ka sulmuya ka tafi kurun, ka je ka kafa goshin ka kurun ka tashi kamar yadda muka ga wasu suke sallah. Subhanallahi, subhanallahi. Wai da ka je ka sulmuya ka kafa goshin ka ka tafi ka, a Annabi Muhammadu ba haka aka sa shi ba. Allah ya ce ma ya Rasulullahi, fa idza faragata, idan ka gama sallanka, kar ka tashi butsak butsak kawai kamar an kore ka. Fansab, ka tsaya ka kafu ka zauna a wurin bayan ka gama sallan ma tukunna. Me za ka yi? Allah ya ce, ah, wa ila rabbika farghab, ka yi kwaɗayin samun alheri wajen Ubangijinka, ka tsaya ka yi addu'a duk abin da kake kwaɗayi na alheri na duniya da na lahira, in ka gama sallah to kun ka kafu a wurin ka roƙi Allah abin da kake so ka samu. Malam, kaji yadda Allah ya tsara mana. Amma ba addini ne irin na fauda ba, kawan kamar na mahaukata, babu natsuwa, babu hankali, kawai kowa yayin yanda yake so. Qur'ani bai yadda ba. Don haka Annabi Muhammadu, fa idza faragata, idan ka gama sallan nan naka, fansab, kar ka tashi butsak kamar yadda wasu suke yi, ka zauna ka kafu, fansab, ka zauna ka kafu a wurin. In ka zauna me za ka yi? Wa ila rabbika fargab, ka roki duk abin da kake kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka. Kana kwaɗayin aljanna, kana kwaɗayin Allah ya buɗa maka alherin duniya, ka tsaya ka roki Ubangijinka ya baka wannan abubuwa ya Rasulullah a wajen sallah. Sallah dama wajen ganawa da Allah ne, ɗan uwa musulmi. Babu sadda musulmi yafi kusa da Allah kamar lokacin da yake sallah. Musamman Allah ya ce wasjudu wa qatarib. Annabi Muhammadu, kai sallah, ka kafa goshi, ka kusanci Ubangijinka dab dab dab. Koyaushe bawa yana kusa da Allah, amma babu sanda Allah ya fi ganawa, domin sanda kake sallah ka ce Allahu akbar, kai iqama, ka ce Allahu akbar, ka shiga sallan nan, baka magana, baka cin abinci, baka kawai wa zakara wa zikru isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Ka riga ka yanke komi na al'amarin duniya sadda ka ce Allahu akbar, lokacin ka fuskanci Ubangijinka kawai, da shi kake magana. Lokacin ko wani ya kira ka baka magana. In an kawo abinci ajewa ake, kana sallah ba za ka ci ba sai ka gama sallah. Malam, komi ka yanke, wajen Allah kake kawai, kana kusa da Allah. To in ka gama, Ubangiji ya ce to kar ka tafi haka kuma, ga Allah yana jinka, kana gabansa. Fa idza faragata fansab, ka kafu a wurin, wa ila rabbika fargab, ka noki duk abin da kake so, khairayyar duniya wal akhirah, na alherin duniya da na lahira. Wannan zaka samu biyan buƙata, ɗan uwa musulmi. Ka nemi gafaran Ubangijinka, ka nemi alherin duniya, Allah ya maka buɗi, ka nemi aljanna a wurin nan ne wurin da zaka samu aljanna ɗin, ɗan uwa musulmi. To don haka ibadan mu ta zo da shi, ba ibadan mu ba na fauda ba ne, ba wai kowa yanda ya ga dama shine zai yi ba, a'a. Qur'ani ya ɗora mu, ya raba mu da dabbobi, ya rasa mana hankali, komi a natse muke, sallan mu a natse, muna tsoron Allah a cikin sallah, mu yi ta yanda take, sannan kuma mu roki Allah a cikinta. Haka Allah ya gwada mana a cikin Alƙur'ani, yan uwa musulmi. To don haka wannan shine takaitaccen bayani akan sallah.
Wato muna gani fasalin sallah dai a nan da mu dakatar da shi, sai dai karatuttukan da muka gabatar na fasalin sallah tun daga tsarki har zuwa alwala, har zuwa bayanin janaba, har zuwa bayanin taimama, har zuwa bayanin haila da abin da ya haɗa alaƙan haila da sallah da malume suka yi, mun gudanar da shi. Don haka muna fata ƴan uwa musulmi, duk wanda ya ji wani kuskure to ya rubuto mana, ya aiko mana ko ta WhatsApp ko kuma dai ta duk abin da ya ga dama zai iya aiko mana wannan tambaya ta same mu. In inda muka kuskure ne mu gyara, in kuma inda ake tambaya ne in muna da ansa mu ba da wannan ansa. Wannan in nan ne fasalin sallah ya ƙare. Yanzu in Allah ya so ya yarda, yanzu sai fasalin mun yi tauhidi shi muka fara, mun yi abin da ya shafi sallah, yanzu kuma sai azumi in Allah ya yarda. Fasali na gaba da za mu shiga, za mu shiga fasalin azumi a cikin Alƙur'ani, mu ji menene shi kuma Allah ya gaya mana akan sa, ƴan uwa musulmi. Don haka muna fata duk a inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, a inda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah kada ka tabar mana da ayyukanmu a nan duniya, kar ka tabar mana da su a lahira. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya, Ubangiji ka buɗa mana alheri na duniya kuma ka samu lahira, ka ba mu aljanna. Allah Ubangiji ka taimake mu, Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka ba mu zama lafiya kuma ka ba mu lafiyan jikunan mu ya Allah. Ka saukar da alheri a wannan ƙasashe tamu ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.